A rayuwa shine a ce watan Ramadan ya cin mishi yana raye. Dama ce da ya kamata kowane musulmi ya shirya amfanuwa da wannan dama, domin ta yiwu idan Allah ya kai ka Ramadan ya zama shine Ramadan ɗinka na ƙarshe. Akwai da yawa waɗanda aka yi azumin bara da su wadda war haka suna kwance a cikin kabari. Dama ce da Allah ke ba wa bawa a kowace shekara irin damar da ba ta sake maimaituwa mishi har sai kuma in Ramadan ta sake cin mishi. Idan Allah ya ba wa mutum dama na riskan watan Ramadan, to a shekarar Allah ya ba shi dama na shiga aljanna, ya ba shi dama na tsira daga azabar Allah sama da duk wata dama da zai ba shi a wannan shekara. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ragima anfu rajulin zikirtu indahu falam yusalli alaihi. Annabi ya ce Allah wadaran wadda aka ambace ni a inda yake amma bai mun salati ba. Wa ragima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan thumma salaka qabla an yughfara lahu. Annabi ya ce yayi asara, ya taɓe wadda watan Ramadan ya shigo ya same shi har watan Ramadan ya fita kuma ba a gafarta mishi laifuffukansa ba, bai dace da rahamar Allah ba. Annabi ya ce wannan ba mai rabo ba ne. Domin idan mutum ya gagara samun dace a watan Ramadan, to ba wani lokaci da yake da dama na samun dace. Domin damammakin da Allah ya bashi a watan Ramadan ya ɗara kowace dama da Allah ya ba bawa a kowane lokaci a cikin shekara. Lokaci ne da bayi za su gyara alaƙarsu da Allah. Idan laifuffuka ne, wataƙila kayi ka ƙara, kayi ka ƙara. In tuba ce, wataƙila kayi ka koma, kayi ka koma. Ka yi ƙoƙari a wannan daman ka ɗauke ta a matsayin damarka ta ƙarshe a rayuwa domin gyara tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Wata ne da kowane musulmi ya kamata a ce yana cike da farin ciki da ɗokin ganin watan Ramadan ya shigo. Wani daga cikin magabata yake cewa magabatanmu na ƙwarai kanu ya du'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum Ramadan. Suna roƙon Allah tsawon wata 6 kafin watan azumi ya zo. Suna roƙon Allah tsawon wata 6 Allah ya riskar da su watan Ramadan, saboda sun san damar da suke da ita a cikin watan Ramadan. Summa yad'unahu sittata ashhurin, sannan kuma su ci gaba da roƙon Allah wata 6 bayan watan Ramadan an ya taqabbalahu minhum, cewa Allah ya karɓa musu azuminsu da ibadodin da suka yi a cikin watan Ramadan. Kamar yadda muka ambata, dama ce da ba wata dama a rayuwa da Allah ke ba wa bawa sama da a ce yau kawayi gari a cikin watan Ramadan. Kuma ita dama a rayuwa ba abin da bawa ya fi nadama a kanta, ba abin da bawa ya fi nadama a kansa a rayuwar duniya da lahira kamar ya samu dama ya yi wasa da wannan dama. Mafi munin nadama shine nadamar da mutum zai yi bayan ya mutu. Mafi munin nadama shine nadamar da mutum zai yi bayan ya mutu. A cikin suratu Sajda, Allah yake cewa walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, da zaka ga lokacin da masu laifi suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama, rabbana suna cewa ya Ubangiji, absarna wa sami'na, Allah yau mun gani, Allah yau mun ji, ma'ana Allah yau mun ji mun gani, farji'ina na amal salihan, Allah ka maida mu cikin rayuwa, ka sake ba mu dama duk kankantar daman, inna muqinun, Allah za mu yi yaƙini mu yi aiki irin wadda kake so. Ba wadda zai furta wannan magana a gaba ga Allah ranar alkiyama sai wadda ya yi wasa da damarsa. Rabbana da su ce ya Ubangiji, absarna wa sami'ina, Allah mun ji mun gani yau, farji'ina na amal salihan, Allah ka ƙara mana dama, Allah ka sake ba mu wata dama duk kankantar damar. Ba da a ba da daman ba. Ina jin can cikin suratu Fatir, wa hum yastarikhuna fiha rabbana akrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah ya ce in wuta da su yi kururuwa a cikin wuta, sai su ce Allah muna neman alfarma, ka ƙara mana dama duk ƙanƙantar lokacin, na'mal salihan, za mu yi abin da ya dace, gairar ladhi kunna na'mal, ba irin wadda muka yi a baya ba. Ba da a ba su daman ba. Wurare da yawa a cikin Alkur'ani, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakis fulanan kalila. Allah ya ce azzalimi zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza ranar alkiyama, zai ce kai tuna da dama, ina da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nabi, ina da ban biye masu wane ba a rayuwar duniya. Duka wannan surutan ba zai amfani mutum ba. A rayuwar duniya ne mutum zai yi nadama ya zo ya gyara. Allah a cikin suratul Fajr yake cewa wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan wa ji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra. Allah ya ce ranar da Allah zai zo domin hisabi wa bayi, an sa mala'iku sun yi sahu sahu domin tsaida hukunci a filin alkiyama. Waji a yawma idhin bi jahannam, za a zo da jahannama farfajiyar alkiyama. Yawma idin, Allah ya ce a wannan ranar ya tazakkaru insan, Allah ya ce za ka ga mutum ya yi shiru yana tunani yana nazari. Wa anna lahu dhikra, Allah ya ce me amfanin wannan tunani? Ya kulu yana cewa ya laitani kaitona qaddamtu li hayati, ina ma da abin da ya dace na yi ta a rayuwana. To duk wannan faɗe-faɗen ba zai amfani mutum. Idan Allah ya baka dama, ka yi amfani da dama. Kuma wannan shine ma'anan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Imam Shafi'i ya ce inda a ce Allah bai saukar da komai a cikin Alkur'ani ba sai wannan suran, ya ce ta ishe mu shiriya, kowa ya je ya shiga aljanna. Allah ya yi rantsuwa ne da lokaci, zamani. Shekara 30 Allah ya ɗiba maka a rayuwa, shekara 40 Allah ya ɗiba maka a rayuwa, 50, 60, 70 Allah ya ɗiba maka a rayuwa, shekara 100 Allah ya ɗiba maka. Wannan rayuwar da muke gudanarwa a zamaninmu, Allah ya ce na rantse da wannan zamani. Allah sai ce innal insana lafi khusr. Allah ya ce duk ɗan adam ya tafka asara. Innal insana lafi khusr. Allah ya ce duk ɗan adam ya tafka asara. Sai ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aikin ƙwarai. Wato idan da za ka yi nazari game da rayuwa, Idan ɗan adam ya kalli kansa da abin da Allah ya ajiye mishi na baiwa da Allah ya mishi, ni'imomi da Allah ya mishi, ayoyi da Allah ya ajiye a jikin ɗan adam, ka kalli ƙwaƙwalwar mutum. Ita wannan ƙwaƙwalwa da Allah ya ajiye wa bawa da aikin da take yi, ta yi sacin wannan, ta yi fikin wannan, ta ɗauko wannan, aikin da ƙwaƙwalwa take yi ka ɗauka inda za a mata albashi a ce duk wata aikin da take yi a mata albashi, in an sa mata miliyan 1 duk wata, wallahi an ya kasa. Aikin da ƙwaƙwalwa take yi a ce albashi za a yi mata na aikin da take yi ya fi ƙarfin a ce an ba ta kaza. Zuciyar mutum, aikin da zuciyar take yi, yadda za ta zuƙi jini, yadda za ta fesa jini, ta tura shi duk inda ake buƙata, aikin da wannan zuciyar take yi a ce ita ma a mata albashi duk wata, wannan aiki da take a jikin ɗan adam nawa za a biya ta? A zo kan ƙodarsa, a zo kan hantarsa, a zo kan huhunsa, a zo kan idonsa, a zo kan jinsa, a bi waɗannan gaɓoɓi kowanne a ce an mishi albashi. Idan miliyan 10 ake biya duk wata, ba a ba su haƙƙinsu ba. Kai da Allah ya baka wannan, da ka zo duniya kai kuma sai ka salwantar da su, da kwakwalwarkan, da jinkan, da ganinkan, da zuciyarkan, duk wannan aiki da suke yi sai kana karɓan 500,000 a wata, 500,000 a wata. To ma'anan wal asr, Allah ya ce wallahi ka faɗi, baka ci riba ba. In dai zaka ba da wannan kwakwalwar da aikin da take yi ma noma, ka ba da shi ma kasuwa, ka ba da shi ma ofis ɗinka, zuciyar ka ba da wannan aiki su yi wannan aiki, sannan a dinga ɗaukan miliyan 1 ana baka, Allah sai da ya rantse ya ce wallahi ba riba. Iya abin da za ka yi aiki da shi ka ci riba, in dai waɗannan gaɓoɓin ne, wallahi addini. Wallahi in ba addini ba, duk abin da ka yi kuma duk abin da ka samu, wallahi an da ke hancinka. Domin idan an karɓe su, abin da ake bakan ba zai iya dawo da su. Shi yasa Allah ya ce duk wani mutum, Allah ya ce ya yi asara. Zamaninsa, rayuwarsa, Allah ya ce duk ɗan adam ya yi asara. Waye bai yi asara ba? Allah ya ce wanda ya yi imani kuma yake aiki. Idan mutum kuma ya yi imani ya tsaya akan addini, to nan kuma albashin ko 10,000 ake bashi ya ci riba, domin ribar kafa ne, domin ya farke ribar kwakwalwarsa da zuciyarsa da numfashinsa da duk wata gaba da Allah ya bashi, to wannan ya zama ribar kafa. Amma in ya ajiye addini ya je yana karɓan wannan, Allah ya ce wallahi ya faɗi. Saboda ka babu abin da za ka ba da tunaninka, ka ba da lafiyarka, ka ba da kwakwalwarka, a ce ka farke an fita, wallahi sai in addini kai. Dalilin da ya sa ai dama Allah ya halicce ka don ka bauta mishi, don ka kaɗaita shi da bauta. Saboda haka ya baka waɗannan kayan aiki, sannan ya halatta maka duk wani abu da ya halatta maka na rayuwa. To amma ba don waɗannan abubuwan ya baka wannan ba. Jama'a, duka waɗannan jan hankalinmu ne game da wallahi mu yi amfani da dama. Wanda ya saurari laccar da muka yi na shekaran jiya, a majalisinmu kawai adadin waɗanda muka yi tafsirin bara da su bara, bana ba su nan, suna da yawa. Wataƙila wannan daman wallahi ita ce damar ka ta ƙarshe. Kar kuma ka yaudaru da wani abu. Kar ka yaudaru da wani abu. Mutuwa sau ɗaya ake yi. Idan ka tafi ka wuce kenan. Wata ran ɗan da ka haifa wallahi sai an tambaye shi yau babanku shekaransa nawa da rasuwa. Wani wallahi sai ya duba diyari tukunna ya tuna. Ya manta. Duk inda ka ga Allah ya tada wani manzo a cikin al'umma, to abin da ake jan hankalin mutane shine karfa wannan daman ta subce, karfa wannan daman ta subce, kai kuma baka yi amfani da ita ba. To irin wanda ya yi wasa da wannan daman, Shine zai je ya yi ta wannan faɗe-faɗen, Allah a sake ban dama, Allah a ƙara mun lokaci, Allah a ban dama, Allah a ƙara mun lokaci, Allah kuma ba zai bayar. Saboda haka duk abinda Allah ya halatta maka a rayuwa, ka tashi ka nema iya ƙarfinka, amma kar ka gabatar da shi akan lahirarka. Kar ka gabatar da shi akan lahirarka. Watan Ramadan to wata ne da Allah ya yi tanadin wa'insu irin garaɓasa. Watan Ramadan wata ne da Allah ke bonanza a duk shekara. Yana daga cikin abin da watan Ramadan ke ɗauke da shi, shi kansa watan wata ne mai albarka. Daga inda aka ce an ga wata Ramadan ya shigo, to ka shiga albarka ta rayuwa har sai ran da aka ce watan Ramadan ya fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atakum shahru Ramadan wa huwa shahrun mubarak. Allah ya ce ga watan Ramadan ya zo, wata ne mai albarka. Uwa in za ta ma ɗanta addu'a sai ta ce Allah ya maka albarka. Idan gona ce sai a ce Allah ya sa albarka. Idan kiwo ne sai a ce Allah ya sa albarka. Idan kasuwa ne sai a ce Allah ya sa albarka. In dukiya ce a ce mai albarka. Idan ‘ya'ya ne a ce masu albarka. Mafi tsadar abin da ɗan adam ke buƙata a rayuwa shine albarka. To daga inda watan Ramadan ya shigo, duk abin da za ka yi a watan, ko tafiya kake a cikin albarka kake tafiya. Ko tafiya kake a cikin albarka kake tafiya. Allah a suratul Dukhan ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Wata ne mai albarka. Na ɗaya daga cikin ribar watan Ramadan shine rayuwa ce a cikin albarka. Kamar haramin Makka ne da Madina. Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallabi bi Bakkata, sai ya ce mubaraka. Farkon ɗaki da Allah ya ajiye wa mutane a bayan ƙasa su kaɗaita shi da bauta a gun, Allah ya ce lallabi bi Bakkata shine wanda yake Makkan nan mubarakan. Allah ya ce waje ne mai albarka. Inda za ka je harami ka zauna, ka nemi wata fila ka jingina a gun da kake zaunen za ka yi albarka, don kana zaune ne a wani gu mai albarka. Watan Ramadan tun daga farkon shigansa har ran da zai fita rayuwa ce a cikin albarka. Yana daga cikin abin da watan Ramadan yake ɗauke da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana awwalu lailatin min Ramadan, ran da daren farko na Ramadan ya kama, operation din ana fara shi ne daren farko. Yadda muke zaunen nan sai aka ce an ga wata, to yanzu Ramadan ya shigo, to duk alherin Allah daga yanzu ake fara sake shi. Kaga ai sai da asuba tukunna mu ɗauki azumi, to amma dai daren ya riga ya shigo. Annabi ya ce to idan daren farko na watan Ramadan ya shigo, sufidati shayatin wa maradatul jin. Annabi ya ce za a kama dukkan gangararrun shedanu da aljanu sai a daure su, saboda a ba ma bayi dama na neman kusanci a wajen Allah, su samu dama na bauta ma Allah. Duk wani abu da zai zama tarnaki mabawa wajen tsayuwa game da ɗa'a ma Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai yi umarni a daren, daren na shiga duka a kama su a ɗaure su. Wa gullikat abwabun nar, Annabi ya ce za a kama ƙofofin wuta duka a kule. Falam yuftah minha babun, Annabi ya ce ba za a buɗe wata ƙofar wuta ba sai kuma watan Ramadan ya fita. Daga inda aka ce Ramadan ya shiga an ga wata, Ubangiji zai ce wuta duka a kama ƙofofinta a kule. Muna buga misali kamar gidan mai ne, ko akwai mai ɗin, in an kule gidan ai ana gaya maka ba na sayarwa ba ne. To abinda Ubangiji ke nuna maka a Ramadan ba harkar wuta ake yi. Shi yasa Annabi ya ce in dai Ramadan ya shiga har Ramadan ya fita mutum bai tsira ba, Annabi ya ce kawai dama ba mai rabo ba ne.
Daren farko na Ramadan yana shiga, duk wata ƙofar wuta Ubangiji zai ce a kama ta a kule ta. Rahama ta Allah. Falam yuftah minha babun, ba wata ƙofa da za a buɗe sai kuma Ramadan ya fita. To daga inda kuma aka buɗe ba da a sake kule ƙofar wuta ba sai kuma ran da Ramadan ya sake shigo. Wa futihat abwabul janna, annabi ya ce kuma Allah zai sa a buɗe ƙofofin aljanna. A Ramadan shiga aljanna ba road block a hanyar shiga aljanna. Duka ƙofofin aljanna Ubangiji zai ce a buɗe su. Falam yuglaq minha babun, ba ƙofa ɗaya da za a rufe har sai ran da aka ce kuma an ga watan Shawwal, Ramadan ya fita. Shi yasa su magabata suke dukufa wajen roƙon Allah ya kai su Ramadan, ya kai su Ramadan, domin akwai damammakin da Allah ya ba mu bayi wadda in ba a Ramadan ba babu wannan dama. Allah zai ce a kama ƙofofin wuta duka a buɗe, a kama ƙofofin wuta duka a buɗe. Walillahi utaqa'u minan nari wa dhalika kullu layla. Annabi ya ce kuma akwai adadi da Allah ya keɓe duk dare za a dinga ‘yantar da su daga wuta. Annabi ya ce kowane daren Ramadana har kuma sai ran da Ramadana ya fita. Idan aka ce yau Ramadan ya shiga, an ga watan Ramadan, to daga yau za a fara ‘yanta bayi dubun dubatan da Allah ne kaɗai ya san iyakacinsu, waɗanda inda kafin Ramadan ne kawai sai yadda al'amarin Allah ya kasance. Za a ƙirga iya adadin da Allah ya ƙirga ya bayar a ‘yanta su, ba su ba wuta, waɗannan mutanen an sallame su, an sallame su. Gobe za a sake ware wannan dubun dubatan, su ma an sallame su. Jibi za a sake ware wannan dubun dubatan. Duk daren Ramadan akwai adadin da Allah kaɗai ya san iyakacinsu, wadda Allah zai ce waɗannan sun tsira, sun tsira, ba su ba wuta, ba wuta ba su. Ba za a daina wannan ‘yantawan ba sai ran da aka ce Ramadan ya kai. Wadda in ba a Ramadan ɗin ba, babu wannan dama idan ba ranar Arfa ba. Duk dare, duk dare, malam ka yi lissafi yadda wannan rayuwar take. Wani fa inda zai kai labari kawai shigansa Ramadan, kawai shigansa Ramadan ne. Za a sa sunayensu, waɗannan an sallame su, ba su ba wuta, ba su ba wuta. Wadda inda kafin Ramadan ɗin ne da ba haka labarin yake ba. Wannan alfarma ce ta Ramadan ya shigo, an dinga ‘yanta bayi har kuma randa Ramadan zai fita. Wannan na daga cikin alkhairin watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa fihi lailatun khairun min alfi shahr. A cikin wannan wata na Ramadan akwai wani dare, ibada, addu'a, neman kusanci a gun Allah a wannan daren khairun min alfi shahr, ya fi abin da bawa zai yi a cikin watanni dubu. A cikin watanni dubu shine daren Lailatul Qadr. Da nassin Alqur'ani Allah ya ce, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah ce mun saukar da Alqur'ani a daren Lailatul Qadr. Sai ce wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Allah ce kai ka san me Lailatul Qadr kuwa? Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Bauta a cikin Lailatul Qadr, aikin alkhairi a daren Lailatul Qadr, Allah ce shine mafi alkhairi akan ibadar da mutum zai yi a cikin watanni dubu. Wannan watanni dubu ɗin kusan shekara 83 ne. Idan da za ka yi sadaka a daren Lailatul Qadari, inda za ka yi nafila a daren Lailatul Qadari, inda za ka yi addu'a a daren Lailatul Qadari, inda za ka yi tasbihi a daren Lailatul Qadari, ko ka gaida maras lafiya, Ko ka yi wani zumunci ko ziyara a daren Lailatul Qadari, idan daren ya wuce aka share maka fili, ba dare ba, ba rana ba, ba sati ba, watanni 1000 sama da shekara 80 a ce ka bauta ma Allah, ka nemi yardan Allah a cikinsu. Allah ya ce a shekara 83 nan ba za ka samu abin da za ka samu a wannan daren shi kaɗai. Shekara 80 abin da za ka yi a wannan daren, in Ramadanan kuma ya zo duk juyin duniya Lailatul Qadarin yana cikinsa. Annabi ya ce ku neme shi a mara na goman ƙarshe, ko 21, ko 23, ko 25, ko 27, shine hadisai suka fi yawa a kai, ko 29. A wannan dare na Lailatul Qadari Allah ke kasafin shekara ya danka wa mala'ikun da suke gudanar da waɗannan ayyukan, domin mala'iku kowa akwai aikinsa. Akwai waɗanda aikinsu karɓar rayu, akwai masu kula da arziki. Annabi ya ce Mika'il shi yake kula da abin da ya shafi ruwan sama, tsirrai, fitan amfani, arziki da dai sauransu. Akwai wadda suke kula da kai kawo na mutane. Akwai wadda aikinsu rubuta ayyukan da muke yi, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Akwai waɗanda suke kula da wuta, akwai waɗanda suke kula da aljanna. To duka waɗannan mala'ikun abin da zai gudana a wannan shekarar, Allah a cikin Alƙur'ani ya ce a daren Lailatul Qadr yake kasafi, shine inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Allah ya ce mun saukar da wannan Alƙur'ani a wannan dare na Lailatul Qadr, dare mai albarka. Inna kunna mundirin. Allah ya ce mun saukar da Alƙur'ani saboda muna gargaɗin bayi. Fiha, Allah ya ce a cikin wannan daren yufraqu kullu amrin Hakim, ake kasafi duk wani tabbataccen al'amari, duk abin da zai gudana a wannan shekarar, a wannan daren Allah ke kasafinsa. Mutum nawa za su mutu, dawa dawa da su mutu, a ina da su mutu. Wannan mala'ikan mutuwa da yake jagorantar tim ɗinsa, list ɗin wadda za su mutu a shekarar Ubangiji zai bashi. Wani za a karɓe shi tsakanin Abuja da Kaduna, wani za a karɓe shi a gidansa, wani za a karɓo ransa tsakanin Gombe da Bauchi, wani za a karɓo ransa a daji, wani za a karɓo ransa a asibiti kaza, wani za a karɓi ransa. Iya wannan adadin list ɗin na shiga hannunsu, kawai ka jira lokaci. Idan arziki ne, abinda za a yi kasafinsa tsakanin bayi na shekaran za a ba su. Wani a rubuta mai biliyan kaza, wani a rubuta mai kaza, wani a rubuta mai kaza, wani a rubuta mai kaza, wanda za a karɓi nasu kuma wani a karɓo na hannunsa. Duk abin da ya mallaka, daga ran da aka sa sunansa cikin wadda za a karɓa, duk abin da ya mallaka in zai yi tasarrufi a cikin abin lalacewa zai yi. Saboda ka in yana da wani gida ma ya sayar ya zo ya sake sawa, shi ma ya tafi. In yana da wani fili ma ya zo ya saka, ya tafi. Duk abin da za a yi kasafi a wannan daren, to kai kuma a daren idon ka ne kana nan kana ta fafatawa. Haka ake yi. Ba wadda yake son roƙo kamar Allah, ba wadda yake son roƙo kamar Allah. Idan na je na yi aikin haji, na zo ɗawafin bankwana, shi Allah shi ya ce a yi ɗawafin bankwana. Ai kun gane bankwana? Ko gun wani mai karamci ka je kai kwana 2 ko 3 ko 4, idan aka zo bankwana ai anan za a sallame ka. To sai ya ce ka mishi bankwana, wataƙil wata guda kai, wataƙil sati 2 kai, wataƙil sati 3 kai, wani kwana 40 yayi, ya gama Safa da Marwa, ya gama Mina, ya gama Arfa, ya gama duka. To yau zai dawo gida, Allah sai ce to ya mishi bankwana. Ka san dai ai akwai babban sallama. Haka ne, akwai sallama. Eh, shi yasa ina dawafi sai in dinga addu'a, Allah yau zan koma gida. Eh, to akwai wadda zai maka abin da zai maka? Shi yace a roƙe shi. Allah shine mafi karamcin masu karamci.
To a wannan dare na Lailatul Qadr sai ka dace, kana cikin ibada, kana cikin addu'a, kana cikin kyautatawa, kana cikin karatun Alƙur'ani, aka yi wannan kasafi aka gama, to wani daga wannan daren shi kuma an sallame shi, wuta ya wuce. Kawai ba a gaya mishi ba ne, shi ba ɗan wuta ba ne, ba zai sani ba ne, amma an fidda sunansa, an fidda sunansa, an yanta shi, an yanta shi. Yana daga cikin alkhairi na watan Ramadan shine ƙiyamun laili. Wannan sallan dare, yanzu akwai limamin da ya isa ya hura laspikansa bayan isha'i ya ce a zo a yi asham? Ba zai yiwu ba. To wani gara ɓasa Allah ya bayar a Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda yayi sallan dare na watan Ramadan, duk abin da ke tsakaninsa da Allah na laifi, Allah ya yafe mishi. Gashi kansa azumi, azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu amali ibn adam yudha'af, duk wani aikin dan adam ana ninka mishi ninkin ba ninki. Alhasanatu bi ashri amsalih, kowane aikin alkhairi ɗaya ana ninka wa bawa ninki 10 ila sab'i mi'ati dhi'fin, zuwa ninki 700. Idan ka ba da sadaka ko taimako ko kyauta na 1,000, in an zo rubutawa Allah sai ce a rubuta ma 10,000 ko a rubuta ma 700,000. Lissafi yana tashi daga 10 zuwa ninki 700. Kala Allah, sai Allah ya ce illa sawm, Allah ce to a fidda azumi a wannan lissafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa duk aikin da bawa yayi, wannan aikin ana ninka mishi 10 aikin zuwa ninki 700. Allah sai ce to a wannan lissafin a fidda azumi a cikinsa, fa innahu li wa ana ajzi bihi, ya ce azumi nawa ne, ni nake sakayya da shi. Duk abin da za a bashi farashi, idan mutum yayi ya karanta alqur'ani kowane harafi ɗaya lada 10, Allah ya ce komai a sashi akan wannan farashi. Allah ya ce amma banda azumi. Da yawa malaman tafsiri sukan sa innama yuwaffa sabiruna ajruhum bighairi hisab, Allah na ba da ladan masu haƙuri ba tare da lissafi ba. Suka ce to masu azumi suna daga cikin gaba-gaba a cikin masu haƙuri. Saboda haka idan mutum ya yi azumi, ba cewa za a yi a bashi lada 10 ko kaza ko kaza ba, a'a, Allah ne zai ɗiba kawai ya bashi. Dukkan waɗannan falala ne na watan Ramadan wadda yake ɓanta da su. Idan ba watan Ramadan ba, a wani wata ba za ka ce to bari ka yi azumin Ramadan don ka samu ladansa ba, in ya wuce ya wuce. Mu yi ƙoƙari mu shirya ma haka, mu nemi taimakon Allah domin ribatar wannan dama da take gaba gare mu. Gashi nan sauran kwanaki ne da ba su kai 20 ba, amma Allah kaɗai ya san waye zai kai a ciki. Amma yana daga cikin karamcin Allah, duk abin da ka ƙarfafi niyya ka yunƙura da gaske, to Allah kan baka ladan abin ko da baka isa zuwa gare shi. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut, Allah ya ce faqad waqa ajruhu ala Allah. Mu tsaya, mu tsaya, mu yi tsari. Ba zai yiwu sai Ramadan ya shigo ka ce to yanzu ne za ka fuskanci abubuwan da ya kamata ka yi ba. Ayyuka ne iya ƙarfinka. So yana da kyau kafin watan ya shigo kana da tsari na karatun Alƙur'ani, kana da tsari na sallolin nafilfilinka, kana da tsari na dukkan abin da ya shafi ibadanka, ofis ɗinka, kasuwanka, sana'arka. Yaya za ka tsara, a wani lokaci za ka yi kaza, Kowane lokaci za a yi kaza, a wani lokaci za a yi abu kaza, a wani lokaci za a yi abu kaza. Ya zama kana da tsari mai kyau na yaya za ka tinkari watan Ramadan, yaya za ka ribaci waɗannan alkhairai da suke cikin watan Ramadan. Amma dai mu dinga tunawa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, rage ma'anfu rajulin dakala alaihi Ramadan thumma salaka qabla an yughfara lahu. Annabi ya ce yayi asara, bai dace ba wadda watan Ramadan ya shiga har ya fita ba a gafarta mishi laifukansa. A waccan riwaya ta al-Imam Tirmidhi, wa fihi lailatun khairun min alfi shahr, sai ce man hurimaha faqad hurima alkhaira kullah. Duk wanda aka haramta mai alkhairin da ke cikin wannan dare na lailatul qadari, an haramta mishi dukkan alkhairi. Annabi ya ce kuma ba wanda za a haramta mishi sai wanda ba shi da rabo kawai, sai wanda ba shi da rabo. Saboda haka mu zam malam kuna shiga cikin karatu. Na'am, babu wadda za a haramta mishi sai wanda ba yi da rabo. Saboda haka yanzu muna da tsari, muna da tsari kuma muna da himma. Kuma kar ka yi ƙasa a gwiwa, kar ka yi ƙasa a gwiwa, kar ka yi ƙasa a gwiwa wajen amfani da wannan dama. Babu wadda ya ga riba a lahira wadda ya yi aikin alkhairi ma yana nadama, balle wadda ya yi mummunan aiki. Idan mutum ya ba da kyautar ₦1000, idan aka je aka biya shi a filin alkiyama ya ga sakamakon ₦1000, zai ce da ya sani da 100,000 ya bayar. Idan nafila ya yi raka'a biyu, aka ba shi sakamakon nafila raka'a biyu, zai ce ina ma da raka'a kaza yi. Idan aka fitar mishi da ladan azumin mukan nafilfilinsa ya gani, zai ce ina ma da azumin kaza da kaza ya yi. To balle kuma wanda ya mummunan aiki. Amma dai wanda yake kan mummunan aiki ya gaggauta tuba. Wanda yake kan mummunan aiki ya gaggauta tuba. Wanda yake kan mummunan aiki ya gaggauta tuba. Wanda yake kan kyakkyawan aiki ya dage kuma ya ci gaba da roƙon Allah taimakonsa akan tabbatuwa akan aikin alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu bil khawatim. Ayyuka da muke yi, Annabi ya ce ba farkon ba ƙarshen. Akan me aka ritsa ka? Akan me mutuwa ta cin maka? Shekaran ka biyu kana zuwa jam'i, shekaran ka biyu ana sallan jam'i da kai, kana karatun alkur'ani, kana kaza kana kaza. Yau ka kwanta a gida ana jam'in ka ki fitowa, sai mutuwa ta cin maka, abu ya ɓaci. Saboda haka kyautatawa, gyarawa, kyautatawa, gyarawa shine abin da ke wajibi a kan. Dalilin da yasa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Dalilin da yasa Allah ya ƙirƙiri halittarka shine don ka yi addini. Don ka yi addini. Addini a rayuwarka shine lamba ɗaya. Addini a rayuwarka shine lamba ɗaya. Duk abin da ba shi ba ne, to ka nemi lambar da za ka ba shi. Kar ka yarda addini ya bi bayan wani abu a rayuwarka. Kar ka yarda addini ya bi bayan wani abu a rayuwarka. Wurare da yawa Allah yakan ce wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi. Allah ya ce wanda ya gyara ya zama nagari, ya zama nagari ne makansa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In kun mutunta, kun kyautata, kun yi abin da ya dace wa kanku. Allah ce in rashin mutunci da rashin arziki ne, Allah ce wa kanku. Qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsihi wa man amiya fa alaiha. Allah ya ce ga shiriya daga Ubangiji. Wanda ya buɗe idonsa ya ce zai yi tafiya idonsa a buɗe, Allah ya ce ai idonsa ne.
Wadda ya rufe idonsa ya ce a rufe zai tafi, Allah ce shi ma a idonsa. Yanzu mun tashi a karatu kace kai idonka a rufe za ka koma gida, sai ya hana ni in koma masauki ne? Kai da ka rufe idonka, idonka ne ya rufe. Allah ce wadda ya buɗe idonsa ya buɗe makansa, wadda ya rufe idonsa ya rufe makansa. Dukkan wannan kowa shi kaɗansa za a mai hisabi, sai idan hakkin wani ya shiga na wani a nemo shi. Abinda kai makanka kaiwa na alkhairi ne ko na sharri. To amma shi musulmi kullum yakan zam wayayye, yakan zam wayayye. Wayewa shine iya gane abin da zai cutar da kai daga abin da zai amfanar da kai, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka iya tursasa kanka zuwa ga abin da zai amfane ka, ka guje ma abin da zai cutar da kai. Wannan shine hankali, shine wayewa. Hankalin kan zai iya rarrabe maka tsakanin abin da zai cutar da kai daga abin da zai amfanar da kai. Idan aka shirya yaro da safe zai tafi makaranta sai ya fara kuka. Me yasa? Bayi da hankali, saboda bai gane bambancin zaman gida da zuwa makaranta ba. Shine rashin hankali. Sannan kuma koda kana iya gane wannan abun zai cutar da kai, wannan zai amfanar da kai, kana iya bambance tsakanin mai amfani da mai cutarwa, amma ba ka iya lazimta ma kanka bin mai amfani, kuma ba ka iya tursasa kanka barin mai cutar da kai din. Hankali bai zo ba. Saboda ka wayewa shine ka san me zai amfane ka, me zai cutar da kai, kuma za ka iya gudun abin da zai cutar da kai, za ka iya zakke ma abin da zai amfanar da kai. Amma in ka gagara zuwa ga abin da zai amfanar da kai, ka kuma gagara guje ma abin da zai cutar da kai, ai da wahala a ce kana da hankali. To dalili da yasa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Sannan Allah yana ba mu damammaki na hanyoyin da za mu tsira saboda karamci da rahama irin ta Allah. Duk lokacin da ka gifta jikin wata dama, ka yi amfani da dama, ka yi amfani da dama, ka yi amfani da dama. Ba mu da lokaci da mun ambaci waɗansu abubuwa muhimmai na Ramadan. Daga cikin abin da Ramadan yake da shi, wadda ya tsayo a kansa in Allah ya yarda ya sha kwana, shine ciyarwa a Ramadan. Ciyarwa a Ramadan. Wuraren da suka ci gaba, da ka samu talakawa ne, talakawa ne sukan haɗu mutum 5, 6, 7 su yi asusu. Duk ƙarshen wata suna zuba wani abu tanadin in Ramadan ya zo su ciyar. Za ka ga mutum iya damuwarsa, iya damuwarsa ya fito da abin shan ruwansa a ciki. Yau ne rayuwarmu a nan, ga nan al'umma a cikin wani hali na kakani kai. Mutum shi kaɗai abin shan ruwan za ka samu a falonsa abin sha kai kalan goma. Masallacin anguwansu za ka samu an yi layi, layi, magidanta sun yi layi, ana zuba musu kunu kofi ɗan ɗaya. A nan Abuja ne ko ba ku ganin haka? Magidanci zai yi minti 10, 20 a layi, wallahi ana zuba mishi, ana zuba musu kunu kofi, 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 suna karɓa suna tafiya. Wani da ka samu anguwar, anguwar, anguwar ba masu zuwa shan ruwan ba, anguwar in kunu za a dama, anguwar zai iya ba su kunun da za su shi har Ramadan ya fita. Har Ramadan ya fita. In dai kunu ne zai iya ba da geron da za a yi kunu har Ramadan ya fita. Annabi ya ce man fattara sa'iman kana lahu mislu ajri ghayra annahu la yunqas min ajri sa'im shay'a. Wato yadda lissafin yake, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ba da buɗe baki wa mai azumi, yayi azumi, sai ka tanadar mishi abincin da zai ci in ya sha ruwa ko abin da zai yi buɗe baki da shi. Annabi ya ce kana da lada kwatankwacin abin da aka bashi na azuminsa na yau. Yadda lissafin yake, idan aka ce wannan ya yi azumi yau ya kai, to za a buga lissafi wannan azumin, ƙwarin azumin, karatun ƙur'aninsa da ya yi a gininsa, Kiyaye azumin, domin za ka samu wani azumin san da yake kiyayewa ya fi kiyaye azumin akan kai mai yin kayan buɗe baki. Ba ku gane misali ba? Idan mutum ya yi azumi sai ka tanadar mishi da abin shan ruwa. Annabi ya ce iya abin da aka bashi yau ladan azuminsa, kai da ka shirya mai abin buɗe baki za a baka wannan ladan da aka bashi ba tare da kuma an rage a cikin ladansa ba. Ba kai mai azumin ba a ladanka da abi ba a ba ma wadda ya shirya maka abin buɗe bakin ba. To abin da nake faɗa shine za ka iya shirya wa mutum buɗe baki sai ka samu ladan da ka samu a kansa yau a kan azuminsa ya fi ladan da kai ka samu a kan azuminka. Jama'a mun fahimta? Domin wataƙil kai azumin baka iya karatun Ƙur'ani ba, wataƙil baka da kamun kai, kana azumin kana zage-zage, kana azumin kana gulmace-gulmace. Shi kuma wataƙil mutumin kirki ne nagartacce. To misalin shine idan ka shirya abin buɗe baki wa mutum 30, duka 30 ɗin sai suka sha. To kai a daren farko, a azumin farko ka tashi da azumin kwana 30. Jama'a mun gani? Idan kai to akwai wadda shi kaɗai a Ramadan kawai yana tashi da azumin sama da shekara 30. Sama da shekara 30. Duk wadda kama buɗe baki, abinda aka bashi a ranan na azuminsa za a baka. To kai kayi azumin, ga kuma mutum 20 ko 30 ka shirya musu buɗe baki, su ma kowane ɗayansu an baka ladan azuminsa. To kaga yanzu ka tashi da adadin azumin da ake buƙata a wata guda, kai a rana ɗaya ka samu. Gobe kayi, jibi kayi, to akwai wadda abin buɗe bakin zai iya shirya wa mutum 100 har Ramadan ya kare. To kuma ka duba musamman kuma a cikin waɗannan kwanaki, a cikin waɗannan kwanaki, musamman a cikin waɗannan kwanaki, abubuwan tausayi da tashin hankali da suke faruwa, wallahi in kana kusa da su za ka ga abin da zai baka mamaki. Muna abinci na ciyarwan watan Ramadan a majalisinmu. So idan Ramadan ya zo, mukan samu mata ko daga cikin ɗalibai ko irin dattawan nan wadda da su zo a haɗu ana aikin saboda yana da yawa. So duk wacce ta zo ta shiga cikin aikin, dama ita idan an yi akan ware mata nata. Wataƙila tana da yaranta, to za a zuba mata nata bayan ta sha ruwa ta tafi da shi zuwa ga yaranta da dai gida. Wallahi zuwa yanzu adadin matan da suka zo neman wannan aikin, kunu ne da ƙosai sai da faduka. Kai wani abincin wannan in an baka ba wallahi ba za ka iya ci ba. Wallahi yanzu layin da mata suke na neman aikin, abinda take so ta zo a wuni da ita ana wannan aikin, kawai in an sha ruwan a zuba mata abincin da za ta tafi da shi gida. Saboda yadda rayuwar take. To ku ji tsoron Allah, ku taimaki bayan Allah. Duk wanda yake da hali ya taimaka wa marasa shi ya taimaka. In ka taimaka, ka taimaka ma kanka. In ka taimaka, ka kyautata ma kanka, ka taimaka ma kanka. Jama'a suna kewaye da ku ta ko ta ina, suna kewaye da ku ta ko ta ina. Irin yanayi da halin da ake ciki, tabbas akwai buƙatar masu hali su tashi tsaye su shiga cikin al'amarin al'ummarsu. To ciyarwa na azumi shi daban ne. Karatun Alkur'ani, ka yi tsari makanka a Ramadan, ka yi tsari makanka. Sau nawa za ka sauke Alkur'ani? Kowane tsari kake da shi, ko da bai kai na saukan Alkur'ani ba, iya abin da ka sani na Alkur'ani wani tsari za ka yi.
Idan kana da mai karantas da kai, me za ka ɗauko na karatun, sannan yaushe za ka yi tilawarsa? To wannan dama ce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya riskar da mu watan Ramadan, kuma Allah ya ba mu ƙarfin gwiwan aikata ayyukan alkhairi. Laifuffukan da muke yi, Allah ya yafe mana, Allah ya tausaya mana, Allah ya mana rahama. Ayyukanmu da ibadunmu Allah ya karɓa mana, ya sanya mana a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ya Allah, muna tawassuli da wannan haɗuwa da aka yi, da wannan karatu da aka yi. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka ba mu damar aiki da wannan nasihu gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara yi wa malam tsawon rai, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa ikhlasi da ƙabuli, ya ƙara masa ɗaukaka duniyar lahira. Na tabbata ba wanda ya ji ya gaji. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗauka malam da ire-irensu. Mu kuma da masu kuɗinmu da waɗanda suke da dama da matasa da duk wanda yake da hali ya yi ƙoƙari abin da ya shafi cewa ana cikin wani yanayi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، والتفرق من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من المقبول الفائزين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير يا سميع الدعاء. اللهم إنا نسألك أن تيسر لنا أمورنا يا رب العالمين. اللهم يسر لنا أمورنا في رمضان. اللهم أعنا على إطعام المساكين. اللهم أعنا على أداء عبادتك يا رب العالمين. اللهم يسر. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم بارك لنا في حياتنا، اللهم بارك لنا في ديننا، اللهم بارك لنا في أموالنا، اللهم بارك لنا في ذريتنا، اللهم بارك لنا في علمنا، واجعلنا من المقبولين الفائزين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.